Kyakkyawar mu'amalar da annabi ya koya mana, an gane, ya sunnanta mana mu rinƙa wa iyalanmu tahammulu niqashiha, wanda mafi yawa muna gazawa, ba ma yi malam, muna ganin kamar bai kamata ba. Daurewa, juriya akan ɗaga murya in taima, ko kuma in ta ja da kai akan wani ma'ana, akan wata magana, sai ta ja da kai, sai a mai gida ba fa haka ba ne, ke in ce kaza ki ce kaza. An gane, wani sa'in da taƙila ta ja da kai ne akan gaskiya, ya kamata ka saurara. Wani sa'in ma ba akan gaskiya ba ne, to kar ka ɗau mataki ka ce kar ki ƙara, in ki ƙara yana kutubo bakinki, ko ba ka ba ne, ko yana doki makoshinki. Akwai wani wanda ya taɓa gaya min haka, ya ce ya ta nutsu, ya ce yana doki makoshinki, haramun ne ka ce zaka doki makoshinta dan ta ja da kai akan wata magana, ta ce a mai gida ba haka ba ne. Ina fata an gane. Eh, wataƙila ta fi ka gaskiya, wataƙila sarranta ne ba akan gaskiya ba ne, jure ya haƙuri da wannan abin da ta yi ka share. Amma in dai ka jure cewa za ka doki makoshinta, to za ka kashe ta. An gane, kai mako za ka sha ɗauri ko kuma haramun ne, ba sunnar annabi ba ne, ba sunnar annabi ba ne ya jama'a. Shine tahammulu niqashaha, juriya akan, an gane, wato ja da kai da ta yi. Ana Umar bin al-Khattabi, an karbo daga Umar dan Khattab, qala, kaji fa wazirin annabi ba nabi ko Umar dan Khattab, a rinka jin fa daga inda magana ta tau. Qala ya ce sahibat alayya imraati, wata rana matata ta ɗaga murya. Ai ba a buƙata, ke ma ba a buƙata a ce ki ringa ɗaga murya ki ga mai gidanki, amma zai yi wa wata ran ta ɗaga. To kai in ta ɗaga din me za ka yi? Wata rana matata ta ɗaga murya a kaina, faraja'atni, ta Musa min akan wani abu. Shine muraja'a nan, na faɗi kaza, ta ce a gaskiya ba haka ba ne. Ai me ma'anar faraja'atni? Na kashatni shine ta tattauna, ta ja da ni fi mawqifin, a wata matsala, akan wata matsala, ko ta gida ce, ko ta rayuwa ce, ko ta wani abu dai, duk dai gashi nan. An gane, ta ce a mai gida ba fa haka ba ne. A fa ankartu, an gane, an turaja'ani, sai ne inkari, na ce ke kina da wannan matsayin wanda matan Maka an ce ba sa yi, matan Madina ne in mazajensu suna da wannan damar, in mazajensu sun faɗi magana sukan ce a ranka ya daɗe ba haka ba ne, mai gida ba haka ba ne, amma matan Maka an ce ba sa yi ko kaɗan. Amma da suka zo, ɗabi'a tana satar ɗabi'a, sai suka ga ai ga irin yadda matan Madina suke wa mazansu, sukan tattauna da su a matsalolin rayuwa, su ja da su, in sun magana ce a ranka daɗe, a'a mai gida ko ba haka ba ne, gaskiya abu kaza ne, ba fa kaza ba ne. Matan Maka ba sa yi, shine dalilin da yasa ya ga abun ba wai. To amma kuma kamar yadda na gaya muku, haka ɗabi'a take, sai yasa gidan haya yake da matsala wani sa'in. An gane ko, in kai kaɗai ne da matarka, wallahi da wahala ta kwaikwayo, amma duk inda matar ga wasu na matsawa kan matarsu, ba za ta rinka shiga makota ba, ba za ta rinka kwaikwayo ba. Eh, yayi daidai, amma kada yayi yawa. Dan Allah kuna ganewa, mace tana da satar ɗabi'a yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan a gidan biki za ta je, ran da ta dawo ta canza ma, wallahi sun canza ta gidan biki kawai rana guda. Suna da gafala, an gane, suna da nan da nan aɗifarta ba ta da ƙarfi. Yanzu yanzu nan sai wata mace ta ja hankalinta, labari kawai za ta ji ana yi, ai ni ga yadda nake wa mai gidana, ga yadda nake wa mai gidana, tana dawowa sai ma ta ruguza aurenta, ta lalata aurenta, ba ta san ɗabi'ar ka ba. Da Allah kuna ganewa, suna da irin wannan. Yasa za ga waɗansu ana kaffa kaffa, kar su ringa cakudi, kar su ringa shiga, kar su ringa shiga magota, kar su ringa yawan yawo, duk ina da kyau malam, amma kakka matsa da yawa. Ina fata an gane, amma yana da kyau, in ba ka bai ta kwaso ma munanan ɗabi'o'i. Ina fata an gane, sai suka ɗauki ɗabi'o'in nan na mutanen me? Eh, na mutanen Madina. Shi ne yake faɗe kamar da labarin dogo ne, ainihin tsakure ya mana. An gane, da Imam Buhari ya kawo shi, ga ina rawahul Buhari, ai mun karanta shi a dogon hadisi wata ran da muka taɓa yi ko a cikin annabi ma azaujati tare da ni da ku, haka ne? Allah ya datar da mu.
Sai dai malam makotan akwai wanda za a ka iya jan kunne a kiyaye su.
Eh, shine din dama ai. Zaka ce su ringa ɗan shiga din saboda suna da kyawawan halaye.
Su taimaka maka ma.
Maza su yi duk dai an gane ai, ko ba haka ba ne? Yanayi kai kanka ya kamata ka lura, akwai inda watakila daman tana da tsiwa, kai kayi nazarinta, in tana yawan mu'amala da ita sai ta saci ɗabi'o'inta. Akwai inda kuma watakila mutanen arziki ne, in suna mu'amala da su ba ma ke sai su gyara ma ita. An gane, kamar yadda malam na faɗa, a rai lura, yasa na ce ai kar ka matsa, a lura a ringa kulawa. Qalat, na ce ke Ya aka kike ɗaga min sauti? Hakki ja da ni na ce kaza. Ban saba wannan ba, me dalili? Kala ta ce walima tunkiru an uraji'aka. Me yasa kake inkari akan ka faɗa in ce da kai ba haka ba ne ranka ya daɗe? An gane ko me yasa kake inkari akan na ja da kai? Fa wallahi na rantse da Allah, inna azwajan nabi, matan annabi ma la yuraji'inahu, yana faɗa suna faɗa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Amma annabi ya yi shiru ko? Da bai halatta ba da annabi ya taka musu birki. Sai isa in ta ja da kai dan kai haƙuri, wani sa'in kuma ka bi dan gaskiya ta fi ka gaskiya. Ba a ce ba a ba su dama ka su ja da mu ba. Ai zama irin zama na ainihin wato dictatorship kuke cewa ko? An gane, a ce wai ba ta da dama ta kawo ra'ayinta, ta kawo fahimtarta, watakila a zamantakewa ne na iyali, akan 'ya'yanku ne, akan rayuwa ne, akan wani abu, a ce wai ba ta da dama ta ce wani abu. Babu, ba haka ba ne a tsarin musulunci. Tana da dama, ke kuma ba a ce ki zakalkale ba, ba a ce ki rinka yi da cin mutunci da rashin kunya ba, bai halatta ba. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Amma dan ta ce a'a mai gida, gaskiya abu kaza da abu kaza da abu kaza ki yi cikin mutunci da karramawa, an gane ba haka ba ne, kai ma ya kamata ka karɓa. An kiyaye da kyau ko? Eh, ka ji da kyau, ba ka ce a kamar yadda Sayyidina Umar ya ce a ba ki da dama kawai yadda na ga dama haka zan yi. Ta ce a mata yan annabi su ne wa annabi. Shine abin ya dumama maka ko ya danna a guje tafi gidan matan annabi. Eh, ya samu Hafsa ya ce Hafsa, Hafsa, yanzu annabi yana faɗa kuma ku faɗa, ba in ya faɗa ba an gama. Shi ne wanda ya cancanta in ya faɗa an gama, tunda annabi ne zai zo da son rai ne ko maganar, amma sai su ja. Ya ce wallahi muna yi. Shi kakke ƙara, kakke ƙara, kakke ƙara. Ya ja mata kunne. Ai mun yi karatun ko? Kakke ƙara, ki ne ki daina daka ta sai da Aisha. Ita in ta ja ba matsayin ku ne ba, an fi ƙaunarta da ke. Kuru-kuru haka ya gaya mata. Ce ta fi ki kima, ta fi ki daraja, an fi ƙaunarta da ke. Kar ki je garin jan nan ki jangwale wa aurenki. Haka aka yi kuwa. Eh, ta so ta jangwale auren. Ko ba haka ba ne ko? Tunda an taɓa sakinta. Saki da Allah ya sauko daga sama ya ce a mai da ita. Tana da wasu darajoji da kima. Fa innaha qawwamatun sawwamatun. Tana da yawan azumi, tana da yawan qiyamul laili. Irin waɗannan zaka rinka lura da biyayya na matarka yayin da ta dan bata maka hakura. An gane, za ka ga tana da wasu alhairati mai yawan gaske. To kuma ranar da duk aka samu ainihin rashin sa'a ta saba ma, yi wa nazarin waɗannan abubuwan ka dawo da ita, yi nazarin wannan abubuwan ka mutunta ta, ka karrama ta, kamar yadda za mu yi shi nan gaba. Da Allah ana ganewa a takaicen takaicewa, ba a ba ku dama ba ya ku mata don kun ji wannan batu ku ce ai matan annabi suna yi, kuna nufin zakalkalewa annabi suka yi, suka rinka gaya ma baƙaƙen maganganu. Ba haka ba ne. Irin muraja'a ce ta cewa ya Rasulullahi mu ko kaza muke gani, kaza muke gani, kaza muke gani, cikin mutuntawa da karramawa. Kada ki ƙoƙarin tunanin wai irin zakalkalewar da kuke yi na cin mutunci wa kamatan annabi suke, wallahi ki fitar ga musulunci, wallahi sai ki fitar ga musulunci. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma ana nufin ya ku maza, an gane, mace tana da dama ta tattauna da kai akan matsalar rayuwa. Dan Allah ana ganewa da kyau, karkace ba ta da wannan dama, shine mahallin karatun. Sunnar annabi ne. Ai ko ni ina ganin kaza da kaza da kaza, sai ka ce to bari in duba. Da Allah ana ga matsayin ka na shugaba, in ka je ka tsaya ɗaya kai nazari sai kaga tana da gaskiya a wani inda take da gaskiya, ka ce kina da gaskiya waje kaza, waje kaza, waje kaza, sarranki ne ya fito. Ina fata an gane ko, waje kaza ba daidai ba ne, waje kaza ba daidai ba ne, yayi ta ji daɗi, amma ba a ce gaba ɗaya ba za ta yi ja da kai ba. Shine batun da muke yi. Allah madaukin sarki ya sa karatun albarka. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ne fitar da wannan. Allah ka datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu.
Kuma wallahi malam, in dai mutum Allah ya azurta shi da mace mai nutsuwa, ya sau da yawa shawarar su wallahi tana tsamar da mutum daga
Tana da kyau, Allah tana da kyau. Baka ga Ummu Salama ba, ita ta tsamar da al'umma ma gaba ɗaya. Yake cewa an qazatil umma ya Ummu Salama. Annabi ya ce kowa ya warware haraminsa, warware haraminsa in dai baka koro hadayarka ba. Suka ki, suka yi dako dako saboda sun ga bai ture ba. Sai suke ganin kamar umarni ne ba na lallai ba, kamar umarni ne na shawara. Umarni suna ganewa daga bakin annabi. Sai suka ki. Ya shiga ransa a ɓace. Ummu Salama lafiya? In ji Ummu Salama, na garan ka ɓace ya annabin Allah. An gane mutane ne na ce su warware haraminsa, sun ki warwarewa. An gane, ta ce ya Rasulullah kai ka warware naka. Ba shawara ba ce? Sai ya ce na ruwanki, sai na warware, ba za a ji maganar ki ba, kaza kaza. Sai ta yi shiru.
Shikenan sai tashi ya fita, yana fita sai warware nasa, yana warware nasa, sai kowa ya rinka warwarewa. Da kansa ya rinka cewa an qazatul umma ya Ummu Salama, ya Ummu Salama, kin tsiratar da al'umma da duk Allah fushi zai da su, sun saba magana annabi. Amma yana warwarewa, shikenan suka rinka warwarewa, suka rinka warwarewa. Maganar Malam Almala, mafi yawa matarka kar ka ɗauka wai da aka ce suna da ƙarancin hankali, ba su da nazari, ba su da shawara, ba su da tunani mai kyau. Da dama sun linka mazaje hankali, da dama sun kawo shawara mai kyau da ta fi ta ɗa namiji natsuwa da hankali. Da dama sun yi wallahi. Da dama mace ta ba da shawara, ɗa namiji bai isa ya kawo ta ba, bai isa ya yi ta ba, kuma ta haifar da alkhairi mai yawa. Don haka rinka ba su wannan damar, shine abin da shari'a take nufi. Ina fata an gane. Ba ka ce ai kai ne babba ba, kai ne mai kawowa, kai ne mai kaza, ka fi kowa ƙwaƙwalwa, kai kawo mu alar rijali, hankalinka ya fi menene, ba ita ba ta da shawara, ita ba ta da menene, kaza kaza. Wallahi afkuwa za ka ringa yi, cutuwa za ka ringa yi. A rinka ina ƙauna, yana sa soyayya da ƙauna da kwanciyar hankali. Ina fata an gane. Kuma kamar yadda Malam Ali ya faɗa haka ne, sai ka amfani da ita. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibanci lamarinmu, ya Allah ka tabbatar da mu akan shari'a, ya Allah ka gafarta wa iyayenmu, ya Allah muna roƙonka ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ije mana tsadar rayuwa, Allah ka ije mana tsadar rayuwa. Wannan daidaita da aka yi ta daidaita sahu, ya Ubangiji ka sanya alkhairi a ciki. Allah ka tsare mu fitinar su, ka ba mu alkhairin su. Allah ka tsare mu fitinar yan adaidaita sahu, ka ba mu alkhairin su. Allah ka ba mu alkhairin su. Allah ka tsare al'umma baki ɗaya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. An yi daidai ko?